ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 17 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 9, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abwabul hajji an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 104, haka ne? Babu ma ja'a ma yaqulu inda al-kufuli min al-hajji wal umrati. Ka iya ƙarawa maka ce wal gazaw. Ai wannan babi ne fima yaquluhu al-hajju, wai haka ake nufi. Wai babi ne da zai mana bayanin me Alhaji zai faɗa, an gane, inda ruju'ihi, yayin da ya dawo, min alhajjin, daga aikin haji, awil umratin, ko umra. Sai malamai suke karawa awil gazawi, wato ka haɗe mana tafiye-tafiyen Annabi kenan a duniya. In ji malamai suka ce tafiye-tafiyen Annabi gaba ɗaya guda uku. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya samu annabta, ba a samu yayi wata tafiya wai dan neman kamar kasuwanci ba, bai wannan tafiyar ba. Kafin a bashi annabtaka ne yayi tafiya ta kasuwanci. Amma bayan an ba Annabi annabtaka, an gane, suka ce malamai kamar sai ya tattare mana tafiye-tafiyen Annabi ba sa fice ukun nan, ɗayan ukun nan, ko dai aikin hajji ko umara ko yaƙi. In dai kaga Annabi ya fita, to yaƙi aka tafi. In dai kaga Annabi ya fita, to aikin hajji za shi. In dai kaga Annabi ya wata tafiya, an gane, umara za shi. Wannan su ne tafiye-tafiyen Annabi guda uku. Amma bayan an saukar ma kenan ne, bayan an saukar mar da annabtaka. Amma kafin annabtaka tabbata ya tabbata ya yi tafiye-tafiye na kasuwanci. Amma bayan annabtaka duk tafiye-tafiyen Annabi da uku nan. Shine malam ya tattare mana ya ce ai babu ma ya ma ma ja ma ma babu ma ja'a ya ƙulu, babun da ya zo zai mana bayanin me Alhaji zai faɗa ko me matafiyi zai faɗa. Sai suka ce a ce matafiyi, saboda ba ma kowace irin tafiya in dai ta biyayya ga Allah ce, ya halatta in ka dawo ka faɗi wannan zikirin. Da Allah ana ganewa, in dai tafiya ta biyayya ga Allah ce. Kaga saboda me? Saboda shi wannan an faɗi abin da Annabi, tafiye-tafiyen da Annabi ya yi. An gane? Kai kuma tafiye-tafiyen ka yanzu ba lallai sai waɗannan ba. An gane? To duk tafiyar da kai, sai dai malamai sun mata kaidi. Wasu suka ce in ta biyayya ga Allah ce, wasu suka ce kai ta saban Allah. Domin ta saban Allah ma an ka faɗi wannan ai za ka samu gafara. An gane? Ko da ta sabo ce, idan kai in ka dawo in ka faɗi wannan zikirin, ai muna sa ran za ka samu lada. An gane? Sai suka ce ko da ta sabo ce, idan kai tafiyar in ka dawo kai wannan zikirin. Ballantana ta biyayya ga Allah. Ba a takaita ta lalle sai aikin haji ba, ba a takaita ta lalle sai umara ba. Ana gane karatun ko? Ba a takaita ta lalle sai yaƙi ba. Saboda shi Annabi nan ya takaita mana ne, tunda ana magana ne akan Annabi. Dan Allah ana ganewa? Ya takaita mana ne akan tafiye-tafiyen Annabi gaba ɗaya a duniya guda uku ce kawai, ko dai aikin haji ko umara ko yaƙi. Shi yasa ya ce babu ma yaqulu inda al-qufuli min al-hajji wal umrati wal gazawi, har da yaƙi a wata nusahar kenan. حدثنا علي بن حجر. Yanzu za a gaya ma idan matafiyi ya dawo daga tafiya wani irin zikiri ya kamata ya yi. Gashi shine zikirin da za a yi ma bayani. Kaga dawowa daga aikin hajji ai tafiya ce, an gane, dawowa daga umara tafiya ce, dawowa daga mai yaƙi tafiya ce, da shauran tafiye-tafiyen da suka kama ka a rayuwarka. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب، تابعيني، عن نافع، شيما تابعيني. Nan mun samu ruwaya ta tabi'in an tabi'in, ko ruwayar tabi'i daga tabi'i. Yace an Ibn Umar, daga Ibn Umar. Nafi'in bararren bawan Ibn Umar, kuma babban malamin Imam Malik. An gane? Ka gani? An gane ilimi malam ya sa ba a ambata sace wani bawa. An gane? Ilimi yana ɗaga ba, yana ɗaga mutum. An gane? Babban malamin Imam Malik, ga kabarin sa ma, ga kabarin sa in ka je Bakiya. Yace kala, ya ce Ibn Umar ya ce kana nabiyyu, Annabi ya kasance idza qafala, idan ya dawo, min gazawatin, ka gani, aw hajjin aw umratin. Gashi nan Ibn Umar yanzu ya tattare mana gaba ɗaya tafiye-tafiyen annabi a duniya bayan an saukar man da annabtaka ko dai yaƙi. Shine ya ce idan annabi ya dawo, kafala dawowa kenan jama'a. Idan annabi ya dawo min gazawatin, daga wani yaƙi, aw hajjin, ko aikin haji, aw umratin, ko umra, fa'ala fada-fadan min al-ardi, idan ya hau, an gane, wato wani ɗan tudu, an gane, min al-ardi, na ƙasa, aw sharafan, ina gaya maka ne, ko wani ainihin tudu shi ma na dutse, kabbara salasan, annabi yana kabar. Ya tabbata wannan yana daga ladabin tafiya. Kuma idan ana tafiya, duk sanda zaka hau tudu ka rinka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yana nuna ma cewa ne, an gane ko, duk tsayin abu, duk tudun abu, Allah ya fi shi. Duk girman abu, duk tsayinsa, Allah ya fi shi girma. Wai hikima kenan. To kuma ya tabbata ruwayan Jabiru, idan kuma za ka gangare sai ka rinka subhanallah, subhanallah, subhanallah. An gane ko? Wato ana tsarkake Allah daga kaskanci kenan. An gane, domin shi Allah baya ƙasa kuma bai sauko ƙasa ba. An gane? Eh, Allah baya yin ƙasa. Shi Allah kullum sama yake, kuma a sama yake. Dan Allah ne shine hikima, in zaka gangaro ƙasa ringa tsarkake Ubangiji. Allah, ina tsarkake ka daga dukkan tawaya, domin Ubangiji baya yin ƙasa. An gane, bai taɓa kuma yin ƙasa ba. Ana kiyayewa da kyau ko? Shine ma'anar ladabin a wacce ruwaya kenan. A nan ya takaita mana akan in dai annabi zai hau tudu, ana tafiya, an ana tafiya za ka wani sa'in an zo wani tudun yashi ne, shine fada-fadan nan da ardi, ko kuma tudu ne na dutse, shine sharafan. Fada-fadan wani sa'in ƙasa ce, an gane ko, takan taru sai ya zamo hanyar kuma an zo dole sai an haura wannan tudun, sai kuma a gangare. Ballantana ma duk ƙasar Maka haka take, duk ƙasar Saudiya haka take. Kana tafiya kawai kuna hawa tudu, sai kuma kuna gangarewa, sai ga ana hawa tudu, sai ga ana gangarewa, duk haka take. Dan Allah ana gane, duk haka wani sa'a suke. To shikenan, a yanzu mu ma ai muna samun tituna masu haka ko? Sai ga ana tafiya kawai ga ana hawa, ana hawa, ana hawa, sai kuma a gangare. To ka'idan ladabin tafiya da aka koya mana annabi yake yi, inji Ibn Umar, duk sanda zai hau wani tudu na yashi ne, ko tudu na ƙasa ne, ko tudu na dutse ne, sai ringa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akalla kai su. Ya Allah ana ganewa. Idan zaka gangare kamar yadda wata ruwaya ta zo mana da ita, daga ce subhanallah, subhanallah. Idan kai lebur kuma shi ke ka ci gaba da zikirin da ka ga dama kawai. Da Allah ana ganewa, shine ma'ana. Kan gada ma yanzu wata gadar ka ga ya hawan ta zai, wata kuma ka ga lebur ce. An gane, in dai lebur ce ai ba matsala. Mu dai muna magana in dai tudu ne za a hau, to sai a tafi Allahu akbar, Allahu akbar. In ko gangarewa za a yi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Idan kuma an dawo fa, sun maƙala, sai kuma annabi ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Wannan yana daga cikin zikiri, muhimmin zikiri mana da annabi ya koya mana. Dan annabi a wata ruwaya yana cewa duk mutumin da ya zikirin nan a wuni sau 100, a wuni sau 100, to a wannan wunin babu wani wanda zai aikata wani lada sama da shi. A wannan wunin Allah zai kare ka. Wannan faɗin la ilaha illallah zama ma makami daga sharrin shaitan. An gane? Za kuma a yi marrubuzo na zunubi. A wata ruwaya, an gane ko, za a ba shi ladan kamar ya yanta, an gane, bawa, bawan ma gangariyan bawa, bawan balarabe. Ka yanta balarabe, balarabin bakure shi ya ladan. Ai kuna gane karatu? Saboda falala da ake so a nuna ma, to ka rinka barin larabawa, Ƙuraishawa, dangin annabi su zama bayi. Yanzu idan mutum ya ɗau balarabe baƙureshi ya yanta shi, da wanda ya ɗau ainihin wato bahaushe ya yanta su, ba ladan su ɗaya ba. Allah na gane ba. Me ya ladan? Shi wancan baƙureshi ne, yanta shi da kai ka faranta wa dan dangin annabi. Musulmi ba ake dan ba yanta bawa kai ai ku ringa ganewa, musulmi ake. To Allah zai baka ladan kamar ka yanta baƙureshi guda 10 a wata ruwaya. Bawa baƙureshi guda 10. Faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Aka ce a ga muhimmancin jaddada tauhidi yayin da ka dawo daga tafiya. Da Allah ana ganewa? A ga a kalli muhimmancin jaddada tauhidi. La ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya Allah a cikin me? A bautarsa, an gane, a siffofinsa, a me? A rububiyarsa. A ɓangare uku ake korewa Allah shirka, a ɓangare uku ne. Shine ake ce mata tauhidin nan. Malamai da suka fi diddigi sai suka ga duk karanto tun daga Fatiha har zuwa Nasi, Allah yana bayanin tsarkake shi da kore mar tauhidi da kore mar shirka da kadaita shi a janibi uku ne. Da Allah ana ganewa? Kadaita Allah da bauta shine ake ce mata tauhidin uluhiyya. An gane da kyau ko? Kadaita Allah da halitta, al-khalqu wal amru, lahu al-khalqu wal amru. Halittar nan, halittar sammai ƙasa, sammai da ƙasai da duk wata halitta, an gane, Allah ne ya yi ta. To tunda ni Allah ne ya yi ta, shi yake da ikon ya ce a yi, a bari, kuma shi ne wanda ya cancanta ya mafi biyayya. Dole ne abu umarninsa. Kaga nan ba ɓangaren ne shi ma na bauta, amma can kaɗaita shi da bauta, nan kuma kaɗaita shi da biyayya ba. Dan me? Saboda shi yayi halitta, shine lahul khalqu. Kaji da ya ce lahul khalqu ba, sai ya ce wal amru. Tunda shi yayi halitta, to shi ya kuma cancanta ya ba da umarni. Dole kuma ba ana ganewa. To kuma sannan sai tsarkake Allah da kadaita Allah a siffofinsa da sunayensa, shi ake kiransa shi kuma wannan tauhidul asma'i was sifati, wanda kullum a cikin karatun tauhidi duk muna yin wannan karatun. An gane, ya ke cewa tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati. Da Allah ana ganewa? Waɗannan tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifati shine mafi yawan mutane suka kafircewa Allah. Amma ko kafirai ba su kafirce man ba a tauhidul rububiyya. Ma'ana, ku sani ya ku bayan Allah musulmai, mun yi tarayya da kafirai ma a tauhidul rububiyya. Sun yadda Allah ne ya halicci sama da ƙasa, sun yadda Allah ne yake halitta, sun yadda Allah ne yake kashewa, yake rayawa, sun yadda shi yake azurtawa, yake talautawa. A ina ne suke iya? To sai aka ce wanda yake halittar can, yake kashewa, yake rayawa, yayi sama, yayi ƙasa, ko ba haka ba ne ko? Yake azurtawa, yake talautawa, shi ya cancanta bauta. Ba sai ce ba su yadda ba. Kafiran Maka kenan a zamanin da ba ka kai, sai ce ba su yadda ba. Akan haka aka yake su, a karkashe su. Amma an ce da su man khalaqa samawati wal ardi, sai ce qul Allah. Haka suke cewa. Sai ce Allah. Haka suke cewa. Sai ce Allah. Ko ba haka suke cewa ba? An gane? Wa ya halicci sama? Wa ya halicci ƙasa? Allah. Allah wani Allah sama, haka suke cewa. Ba Allah da suka turke a Ka'aba suke bauta mar ba, ba Allah da suka turke a gidajensu suke bauta ba. Ba su taɓa raba shi da cewa shi ya halitta, shi ya sama, shi ya ƙasa ba. Amma kuma sai su gwaggwabe su faɗi su nemi sujjada, sai su gwaggwabe su faɗi suna cewa yi mun kaza, biya mun buƙata kaza, biya mun buƙata kaza. In ka ga ba su gwaggwabe suna roƙon wannan gunkin ba, to yayin da suka ga bala'i ne, suna cikin ainihin jirgin ruwa, fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah, nan kuma mukhlisina, haka suke yi. Amma yayin da suke cikin wadata, an gane, cikin fantamawa, cikin wadatawa, sai su ainihin wato saba wa Ubangiji, su bauta wa wani Allah, su kira wani Allah, su gwaggwafe su faɗi su yi masa sujjada, su kira shi, su ce biya musu bukatu. Haka suke. Amma yayin da suka shiga bala'i, da Allah ana gane da kyau ko, cikin jirgi, jirgin yana tanjan tanjan zai faɗi, duk sai su ƙyale gumakan nan salata da Uzza, sai a ɗaga hannu kuma a kalli sama, a ringa Allah ka tsiratar da mu. Wannan haka suke. Haka Allah ya tabbatar mana, haka Allah ya ba mu labari. To shine abin bakin cikin da takaicin. An gane, yanzu ba a yanzu, an gane, fi halin rahai, a halin wadata, a halin jin daɗi, a halin ainihin samun sauƙi, sai ga mutum ya ɗaga hannu yana roƙon wani Allah a yanzu ba. Bai shiga bala'in ba ba. Su kafirai sai sun shiga bala'i, ko ba ga ba ne? Wa fi rahai kuma, ina fata an gane, su kira wani Allah. To yanzu a halin da aka shiga tsanani, idan wani ya shiga tsanani ne yana kira wani Allah. In ka shiga tsanani ba yana kira wani Allah ba, ka ji ba yanzu? Ba akwai masu irin wannan shirka ba? Allah ka tsare mu da ita. Allah ka tsare mu da shirka kowane irin nauyi. Allah kare mu. Jama'a na gane karatun? To shine ma'anar la sharika lahu. La ɗin nan la ce annafiya, ake ce mata nafiya lil jinsi.
Duk wani jinsi na shirka na tarayya da ake wa Allah a ɓangarori ukun nan, kamun kore shi, babu shi ga Allah. Da Allah ana ganewa. Lahul mulku, kuma cikakken mulki yana tare da Allah. Duk wani mulki da ka sani, Allah ne mamallakin komai. Walahul hamdu, shi ya cancanci kuma yabo. Wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne kan komai, ya san komai kafin komai ya faru, Allah ya san shi. In kun koma can tauhidin da muka yi a babin ainihin wato al-qudra, al-qadaru, al-imani bil qadari khairihi wa sharrihi, shine wa huwa ala kulli shay'in qadir. Komai da ka sani Allah ya san shi kafin ya bayyana da bayan ya bayyana. An gane, da duk abin da kake yi Allah ya sani. Sai ka ce ayyubuna, haka ne ke cewa ayyubuna. Ai ma'ana nan malamai suka ce ai nan labari ne, ina mubtada'un? Suka ce mahzufu khabarun ne nan. An gane da kyau ko? Eh, ina labarin sa? Sai suka ce ai ne mubtada'uhu mahzufun, ai nahnu ayyubuna. Haka za ka kaddara. In ba haka ba ai kaga nan wajen ayyubuna ai lallai marfu'un ne ai ko? Nahnu ayyubuna, mu ɗin nan yanzu masu dawowa ne, mun dawo. An gane ko? Ta'ibuna, ai nahnu ɗin nan ne. An gane ko? Kuma suka ce ta'ibuna daga nan wajen da abiduna da sa'ihuna sai ya tafi li rabbina, hamiduna li rabbina. Amma nan ayibuna, nahnu ayibuna, mu muna masu dawowa. Ta'ibuna li rabbina, muna masu tuba ga Ubangiji. Sai ka ƙara cewa abiduna li rabbina, muna masu bauta ga Ubangiji. Sa'ihuna li rabbina, muna masu azumi ga Ubangiji. An gane, in ka fahimci, in ka ɗauke shi a matsayin azumi ko ka ɗauke shi a matsayin sa'ihuna, ai mun yi tafiya. Sa'ihuna, muna masu tafiyan nan da muka je ta buɗe ido don mu ga ayoyin Ubangiji, domin ita tafiya tana haifar da ayoyin Ubangiji. An gane ko? Ringa yin tafiya malam, duk mutumin da ya zauna a guri guda, an gane ko malam, ba za ka san wata ƙudurar ta Allah ba sai lokacin da ka danna kai tafiya. Kana yin tafiya za ka ga ayoyin Allah. Kuma hanyar ka ringa ganin waɗansu halittu daban-daban wanda baka taɓa ganin su ba, duwatsu daban-daban, yanayi daban-daban, ƙabilu daban-daban, al'umma daban-daban, duk za ka gani malam. Ka ga abin da ka fi ƙarfi ya fi ƙarfinka. An gane ko? To sa'ihuna, muna masu tafiya, ma'ana mun je mun yi siyaha, daga siyaha kenan. An gane ko? Ka ce sa'ihuna muna masu azumi, amma mu ɗaukar sa muna masu tafiyan nan da muka je muka yi. An gane, li rabbina, da ubangijin mu muka yi ta. Hamiduna, muna masu godiya. Duk dai li rabbina, suka ce waɗannan duk sai su zamo muta'alliquna ne li rabbina. Wato ina me sai ya zama a nan wajen labari ne na me, na li rabbina. An gane, wanda a ka'ida a nan wajen kuma daman dole ainihin wato an yi takadimi da ta'khiri ne dan me? Li hasar, dan tabbatar da wannan ibadar ga Ubangiji, dan tabbatar da wannan godiyar ga Ubangiji. Ina fata an gane. Sai yasa kaga an yi takadimi da ta'khiri a nan wajen. Ba a ce li rabbina abiduna ba, daman haka ake. Ta'ibuna, a mana masu tuba, abiduna muna masu bauta, sa'ihuna muna masu azumi ko muna masu tsiya, li rabbina ga Ubangijinmu, hamiduna muna masu godiya, li rabbina ga Ubangijinmu. Sadaqallahu wa'adahu. Alƙawarin Allah, Allah ya yi gaskiya, Allah ya gaskata alƙawarinsa. Wa nasara abdahu, ya taimaki bawansa. Bawansa wa kenan? Suka ce lamirin yana koma zuwa annabi ne. Ya taimaki annabinsa a yaƙin Ahzab da aka yi. Wa hazamal ahzaba, ya rugurguza taron dangi na kafirai, taron gayya da suka yi wajen su 30,000. Malamai sun ce yaƙin Khandaq ake nufi a nan, saboda an fara shi zuwa nan dan shi ne. Amma wasu suka ce a fassara shi ma Allah ya rugurguza taron kafirai wahdahu, shi kadai. Wato duk wani taro na kafirai ma sun yi, Allah ne yake wargaza shi. Amma a ƙarabu wanda ya fi kusa a zamanin annabi, taron dangin kafirai da aka yi dan yakar annabi su ne shi ne yaƙin Khandaq, yaƙin Khandaq, yaƙin gwalolo ke. Saboda wannan kafirai ne na Quraish da kafiran duniya a wannan lokaci wanda suke kusa da su ne, duk sun gayyace su, da Yahudawa, Yahudawan cikin Madina da Yahudawan wajen Madina, duk kafirai da suka yi gayya, aka zo aka tara wa annabi aƙalla su 30,000. Shi kuma lokacin annabi gaba ɗayan su ba su wuce dubu ko dubu ba su kai ba.
Yasa da annabi ya ga ba zai iya yaƙar su ba, aka kawo shawara, Salman ya kawo shawara, mu a garinmu ga yadda muke, mu rami wawa keken rami yadda ba wani doki da zai iya haurowa, ba wani mutum da zai iya haurowa, an gane, sai ya zama mun kare garin saboda ba za mu iya yaƙar su ba. Haka aka ganuwa ke suka yi ganuwa, suka tafi can daidai Jabal Sarayya. Har yanzu ramukan suna nan. An gane, ba iya cike su ba har yanzu ramukan, dan na je na gan su. Sai ka tafi can Jabal Sarayya, ka ce a kai ka Jabal Sarayya, ko ka ce a kai ka Masajidin Saba, wataƙila za su fi ganewa. A Madina fa in ka je, kana zuwa Madina ka ce a kai ka Jabal Masajidin Saba za ka ce, saboda daidai wajen, an gane, kasan dutsen nan ga dutsen wawa keke har hawan sa ne. Akwai Masjidul Ijaba, wato daidai dan wani yanki ne na dutsen inda annabi ya zauna ya riƙa addu'a da Allah ya maganin kafiran nan. An gane ko? Allah ya karɓa addu'arsa. To sai aka sa wajen, sai suka dan hau daidai wajen, sai suka yi masallaci a wajen. Amma yana ne yanzu a garkame, an gane, saman sama a wake yake, dan a nuna ma ba a san a fita a ciki. Amma har yanzu ne a dai zuwan da ne na ƙarshe, ban san yanzu ko an rushe shi. Ana ganewa ko? A zuwan da ne na farko duk masajidin saba din akwai su, amma wani zuwan da ne na ga an bace su, ƙwaya biyu kawai aka bari daga nan gefe, an ƙara yin wani ƙato a wajen na fili mai kyau. An gane, da kuwa ai masallaci ne har guda bakwai a wajen, tsuguru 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 tsuguru. Da nake karantawa a littafin, an gane, Masajidul Asariya, sai aka ce a'a, wani sarki ne a wannan lokacin, a daidai lokacin ya zo ya waɗannan masallatai kawai. Saboda me? Masjid Abubakar zaka ji an ce, Masjid Aliyu, Masjid Umar, Masjid waye, masjid waye. Ai filin wajen dai wai so ake a yi dai a nuna tarihi na tarihin an taɓa gwabza yaƙi a wajen, sannan annabi ya sha zuwa wajen a yi sallar idi. Sallar idin da annabi ya zo a wajen shine ne suka yi wannan masallatai wajen. Sai da na Abubakar ma ya taɓa zuwa, kamar da nake karanta a cikin ainihin tarihin Masajidul Asariya. Ina fata an gane, haka suka ce. To ka daure ka je dan ka ga wannan tarihi, amma ba dan ziyara ba. Ina fata an gane, dan ba su daga cikin amakin ziyara. Allah ku ringa ganewa. Amma ka iya cewa bari in je sa'i huna, ba mun ce yanzu ma siyaha ba, ko ba haka ba ne? Ka je ka gani, ka gani inda aka wawaka ramin ne, inda aka yi ramin. Ramin nan shine da kafaran Maka suka zo ba yadda suka iya, sai suka yi dako dako a wajen. Su da kansu suka ce kai, wannan ba irin wato tsari ne da tunani na Larabawa ba. To daman Salman al-Farisi ne ya kawo shawara, shi kuma mutumin Farisa ne. Ya ce ya Rasulullahi, mu ga yadda muke, in mun ga mutane za su yaƙe mu, ba za mu iya yaƙar su ba, mukan yi ramin da ba za su iya shigo mana ba. Wani sa'in ma sai a buɗe ruwan ɗau kawai sai ya kwararo wajen, inda in ka ce za ka faɗa ma ruwa ne kuma mai zurfi. Haka suke yi. Yanzu ba ka ganin wasu garuruwan in an yi ganuwa ɗin sai kuma a yi ruwa a bakin ganuwar, wai saboda mayaƙa sun zo ba za su iya kama a ganuwar, za a iya a fasa ta. To a ainihin wato ariyar ganuwar ma gaba ɗaya sai a yi rami wawa keke malam, sai a kunno ɓangaren ruwa ko ruwan sama in ya zo, da Allah ana ganewa, eh, sai ya zama sai ga duk ruwa ne a wajen. To kaga ba yadda zai kamar sabon ƙofar fadilolin mu, ai za ga duk da ruwa duk gefunan ruwa, amma asalin ba a yi dan ruwan ba ne. To rinka lura, shi wannan kawai haɗa da aka rinka idan a ɗebi ƙasa a yi gini ne, shine wajen ya haifar da ruwa. Amma wasu garuruwan suna haka. Dan Allah ana gane shi da abin da nake gaya muku. Kaga dai tsaro ne ko ƙara tsari ne, sai suka ce to ai wannan, sai aka yi wannan ramu. To shine da suka zo suka yi dako da kwana. To duk yaƙin da kaji an yi harba harba aka yi a wannan wajen, ba a samu damar fitowa kowa ba. Daga ƙarshe bari mu ji labarin yadda Allah ya yi, ya kawo mana labari a nan.
Malam yake cewa wa zamal ahzaba, Allah ya rugurguza taron dangin can, an gane, na gayyatar kafiran can da suka yi wahda, Allah shi kaɗai ya rugurguza, shi kaɗai ya fatattake su. An Ibn Umar, an karɓo daga Ibn Umar radiyallahu anhu, annahu kala, ya ce kana nabiyyu, annabi ya kasance idza qabala, idan ya dawo, min gazawatin, daga yaƙi, aw hajjin, an gane, ko aikin haji, aw umratin, ko umara. Sai suka ce ka annahu, kai ka ce Ibn Umar qasada isti'aba anwa'i safari, yana son ya tattare mana nau'o'in tafiye-tafiyen annabi ne a duniya ne. Bi bayani, da bayanin annahu la yakhruju an hadhihi thalatha, duk tafiye-tafiyen da annabi ya ba sa fita ɗaya daga cikin ukun nan. Duk tafiyar da gani annabi, Allah ya yarda idan ce annabi ya yi tafiya, to in ma yaƙi, wa in ma me, wa in ma aikin haji, wa in ma umara. Shine abin da ya tattare mana. Yace fa'ala, idan annabi ya hau fada-fadan wani tudu na ƙasa, aw min al-ardin na ƙasa, Fada-fadan tudu, amma tudun ya zama na ƙasa ko na yashi. Aw sharafan, ko kuma wani tudu, wani guri mai tsayi mai tudu, shi kuma na dutse haka. Kabbara, ga jawabin ya zake nan. Eh, an gane? To kabbara, annabi yana yin kabarbari salafan, su uku. Malam ya ce wa huwa istihbabu zikiri. Yanzu wannan hadisi yana nuna mana ana son yin zikiri kenan ko, inda tajaddudul ahwal wa taqallubati, yayin da wani yanayin ka ya canza, yayin da wani ainihin wani motsin ka ya canza, ana buƙatar ambatan Allah daidai wannan lokacin. Wa kana, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yura'i zalika, yana kula da wannan fi zamanin, a zamani, wal makanin, da wuri, li'anna ihtilaf al ahwali, domin canjawar halayen bawa, fi sabahi, da asuba, wal masa'i. Ai bawa yana samun canji ne da asuba ko? Eh, wal masa'i, in yamma ta zama ai canji yana canzawa ko? In ka hau ka samu wani canji na yanayi, in ka dira ka samu canji na yanayi. To a irin wannan halaye da annabi yana kulawa. Zaka ga annabi yana zikiri da safe, yanayi ya canza ko? Da yamma akwai azakarin da annabi yake yi kuma ya koya mana ko? To kaga idan za a hau tudu annabi yana zikiri, in za a gangare annabi yana zikiri. An gaya ma in zai hau yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mafi kankanta. In za a gangare subhanallah, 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 mafi kankanta. In ka ci gaba da ya sai da ka gangare ba matsala. Idan kuma ka yi lebur akan hanyar wannan ba a samu ga zikirin da yake ba, ya ta zikirin da ka saba ko zikirin da ka ga dama.
Sun makala, sannan yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Aibuna, ai nahnu aibuna, ai mu muna masu raji'una, dawowa, ta'ibuna, muna masu tuba, ila rabbina, zuwa Ubangijinmu, ai muna masu komawa zuwa Ubangijinmu. Shi ma yana zuwa da ma'anar arruju. Ta'ibuna nan shi ma yana masu nuna, yana zuwa da ma'anar komawa. Allah, muna masu komawa zuwa Ubangijinmu. Suka ce wa fihi isharatu ila taqsir fil ibada. Yace a nan ma yana masu nunawa, nuni akan takaitawa wajen ibada. Anan annabi yana nuna mana tawalu, domin shi annabi ba a taɓa samun sa da takaita ibada ba. Wannan ko dai ne mana ishara mu al'ummarsa, ko kuma a'a tawalu, yana nuna wa Allah saboda shi annabi mai kaskantar da kai ne a koda yaushe, yana da kaskantar da kai zuwa ubangijinsa, tare da me babu wani cikakken bawa da yake da cikakkiyar biyayya ga Allah irin annabi Muhammad ba, irin sayyidina Rasulullahi ba. To amma duk da cikakkiyar ibadar da annabi yake yi, ina fata an gane, yana mai ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah, yana nuna masa cewa na taƙaita ibada. Dan duk mutumin da yake tuba zuwa ga Allah, me yake nunawa? Cewa fa Allah, umartar da kai mun kace in yi kaza, Allah ban yi yadda ya kamata ba. Dan haka Allah ina mai komawa gare ka, Allah ina mai tuba gare ka, ka karɓi ibadar nan tawa, duk da cewa na yi ibada ta kanta ta kanta, to Allah ka karɓa.
Annabi da ya faɗa yayi ne dan tawalu.
Ana gane karatun ko? Yayi ne dan tawalu, dan kaskantar da kai. Ko kuma waɗansu suka ce a'a, yana mai ta'aliman ne, koyar da al'umma sa yake yi. Yanzu da ya ce ta'ibuna, mu yake koyawa ba shi ba. Kullum mu rinka cewa me? Mu rinka cewa Allah mun tuba zuwa gare ka. Dan me? Dan babu wani a cikin mu da ya isa ya ibada 100%. Duk inda ka kai, duk biyayyar da zaka yi wa Allah, ba kai saka yi 100% ba. An gane? Idan da zaka je Ubangiji ka ce Allah ne neman lada, sai Allah ya ce zan baka, amma ba zan baka 100% ba ba. Dan ni ma baka yi min ibada 100% ba. In ka ce a 100% nake so, zai ce a dan baka yi min ba. Da Allah ana ganewa, sai yasa aka koya mana tuba ko da ba mai sabo ba. Zaka ce a ni ai ni ba na sabo. To amma musulunci ya koya mana rinka tuba. Ka san dalilin tuba? Ibadar da aka ce ka yi ba kai saka yi ta yadda ya kamata ba. Ta kanda ta kandan da ka yi a cikin ibada, sai isa ita kanta sai ka yi me? Sai ka tubar wa Allah.
Allah, ina mai tuba a gare ka akan ibadar da kace in yi 100% ban yi ba. Da Allah ana ganewa?
Ana ganewa? To shine ma'ana. Sai isa tuba ana yin sa dan sabo. Tuba ana yin sa dan an ce kai biyayya 100% ba kai ba. Iya abin da kai ɗin nan ai kai takasiri ko?
Shine ma'anar taqsir.
Takaitawa a wajen ibada. Shine hikimar da annabi yake koya al'umma sa, mu rinka cewa ta yi.
Allah, muna masu koma gare ka, muna masu tuba zuwa gare ka. Wasu malaman kuma suka ce awil maradu ummatu, anan abin da ake nufi al'ummarsa kawai ake nufi. Na'am. Wasu suka ce a nan ta'ibuna ɗin nan al'ummarsa ake nufi, ba shi a ciki. Mu al'ummarka, mu al'ummar annabi, ya Ubangiji, muna masu tuba ya zuwa gare ka. Amma shi annabi wani zunubi ne zai tuba? Ko kuma a'a, sai ka ce an ɗariƙin tawazu'i, in ka ce annabin shi ma ya faɗa haka, amma shi ya faɗa ne da niyyar mai kaskantar da kai zuwa ga Allah. Kuma haka ake so duk ibadar ka, duk inda ka kai da kamala, ka rinƙa nuna Ubangiji kai dai baka kai ba har yanzu. Ko ba haka bane? Baka cika ba har yanzu, baka irin 100% yadda ake so ba. Allah, ina mai kaskantar da kai zuwa gare ka, haka ake buƙata. Ko kuma a'a, wani sa'in suka ce ana kiran kalmar ta at-taubatu, amma ana nufin ƙara tabbata bisa biyayya ga Allah. Ai ma'ana ta'ibuna, Allah muna masu tabbata akan biyayya gare ka, muna nan dai akan masu biyayya gare ka. Abiduna, Allah muna masu bauta maka. Sa'ihuna, Allah muna masu tafiya don neman ka. Shine kalmar siyaha a nan wajen. Sa'ihuna, masu tafiya, an gane, don neman biyan buƙata. Kana neman wata biyan buƙata. Yanzu misali kalmar sa'ihu an ɗauko ta ne daga sahal ma'a, sahal ma'u yasihu idza jara ala wajhi al-ardi, idan ruwa yana tafiya a doron ƙasa, shine daga nan aka ɗauko kalmar. Wato muna masu tafiya don neman buƙata zuwa gare ka. Hamiduna li rabbina, muna masu godiya ga Ubangijinmu shi kadai. Shine hikimar at-taqdim wa ta'khir da aka yi. Ba wanda ya cancanta mu gode mara ba Allah ba, lalabe ne. An gane, ba ma gode wa wani Allah ba Allah ba, bi annahu huwa al-mun'imu alaina, domin Allah shine mai fantama mana, shine mai yin ni'ima a gare mu, shine ma'ana. A ruwayar Shaykhaini, Buhari da Muslimu, akwai sajiduna maimakon abiduna. Akwai ruwayar sajiduna li rabbina, muna masu sujjada ga Ubangijinmu. Sadaqa Allahu wa'adahu, Allah ya gaskata alƙawarinsa da ya yi mana. Shine wa'adahu bi nasr rusulihi. Wani alƙawari ne da annabi ne yake mana ishara zuwa gare shi na cewa Allah ya gaskata alƙawarinsa? Shine inda Allah ya ce duk annabawansa Allah ya alƙawarin zai dafa musu. Da ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibuna. Wannan shine alƙawarin. Allah ya alƙawari, ga alƙawarin. Allah ya ce tun tala-tala na rubuta, an gane, zancen mu ya gabata. Tun na faɗa na ce, an gane ko, innahum, gabayina su ne jakadun da na aika, na yi alƙawarin duk inda jakada na yake zai na taimake shi. Kai ka taɓa jin wani annabin Allah ya tafi? Sai ka ji an ce ya samu nasara a rayuwarsa. Duk gwagwarmaya, duk rigima, an gane, annabi Nuhu shekara 1000 yayi ba me ba 50 yana kira zuwa ga Allah, da ƙarshe shi ya nasara. Domin me? Domin da ba su ba Allah ba, gaba ɗaya an halaka su, gaba ɗaya an baje su. Annabi Nuhu shi ya nasara. An gane wannan alƙawari da Allah ya yi wa annabawa, ya ce innahum, haƙiƙa annabawa, lahumul mansuruna, a duk inda suke su ne ababen dafawa. An gane, sai sun yi nasara. Wa inna jundana, Allah ya ce rundunar mu su ne annabawa da mabiya annabawa. An gane, lahumul ghalibuna, Allah ya ce su za su yi nasara. To Allah, annabi nan shine yake jaddadawa sadaqa Allahu wa domin me yiwa tafiya ɗin da annabi ta yaƙi ce, dama ba ce yaƙi yake zuwa ba. To ya je yaƙin, ya yi fata-fata da kafirai, ya dawo. Kaga dole ya ce sadaqa Allahu wa dan ya yi nasara. An gane alƙawarin Allah da ya ce zai dafa wa annabawansa, zai dafa wa bayinsa, Allah ya yi gaskiya, dan gashi ya dafa mana. Shine sadaqa Allahu wa. Gashi can inda yake cewa wa'adakumullahu maganima kathiratan. Allah ne ba da Qur'ani ba. Allah ya ce ne muku alƙawarin za ku samu gani mu ma ba gana ba ganima ba, maganima, ganimu, kathiratan mai yawa.
Gashi nan a wata ayar yana cewa wa wa'ada Allahu allazina amanu minkum, Allah ya yi wa waɗanda suka yi imani daga cikin ku alƙawari, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, la yastakhlifannahum fil ardi, lalle su zai halifanta a doron ƙasa, su za su yi nasara. Duk inda bayan Allah mu'mini suka rinka gwagwarmaya da kafirai, su za su yi nasara, su Allah zai halifantar ya yi fata-fata da kafiran. Annabi Musa ba haka Allah ya ba, ya kashe Fir'auna, suka zama su ne su suka maye wa doron ƙasar. An gane? To Allah, alƙawarin Allah shine abin da annabi yake faɗi. Ko kuma suka ce wa hadha fi safar al-ghazawi, wannan fa tafiya ta yaƙi kenan. Duk tafiyar da annabi ta yaƙi, in ya dawo yana gaya wa Allah, yana ƙara gode wa Allah, ya jaddada wa wannan faɗin ga Allah, ya ce sadaqa Allahu wa Allah fa alƙawarin da ya mana yayi gaskiya, domin mun fita yaƙi mun je mun yi nasara mun dawo. Suka ce idan kuma wal munasib li safar al haji, ayoyin da suka fi daidai da tafiya ta aikin haji da umara shine da Allah yake cewa la tadkhulanna al masjid al harama insha Allah wa aminina. To idan ya je yaki, idan annabi ya je aikin haji ya dawo, yana ƙara faɗin wannan kalmar, shi ma ya halatta, sadaqallahu wa alaihi, alƙawarin Allah ya yi gaskiya domin ya ce mana la tadkhulanna al masjid al harama, lalle za ku shiga masallacin Allah mai alfarma, aminina, kuna amintattu, ku je ku yi aikin haji, ku yi umrarku a cikin aminci, ba kwa shayi, ba kwa tsoron za ta ku. Da kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbai ba za su iya ba, saboda lokacin kafiran ne a cikin garin. Amma da ƙarshe Allah ya fata fata da kafiran, mafi yawan su duk suka musulunta, wasu kuma aka karkashe su. Sai gashi annabi ya je aikin haji, ko ba haka ba ne? Ko ya je umara ya dawo, ya je ya yi lafiya lau, ba a tsangwame shi ba, ba a takura man ba, ya aikin haji garau ya dawo. Idan ka dawo sai ka faɗi wannan, ka ce sadaka ba kuwa ya ce za mu shiga kuma mun shiga, kuma amini na ɗin mun shiga amini na. Har yanzu ana shiga maka a fito aminan malam, an gane? Eh, ka fito lafiyayye, ba wani abu da ya takura ba. Wa nasara abdahu, Allah ya taimaki bawansa. Bawansa yana nufin annabi, annabi yana nufin kansa da kansa. Wa hazama al-ahzaba, Allah ya ainihin rugurguza al-qaba'il al-mujtami'a, kabilu wanda suka taru, bil me al-mukhtalifa, daban-daban, li harbin nabiyyi, dan yakar annabi sallallahu alaihi wasallam, dan yakar annabi. Shine kamar da nake gaya muku, a Quraysh ne suka haɗu gaba ɗaya, kuffar Quraysh kenan, wa man wafaqahu, da wanda duk ya bi ra'ayinsu, min al-arabi, na larabawa, wal Yahudi, da Yahudawa, allazina tahazzabu, allazina tahazzabu, wanda suka yi taron dangi, ai tajamma'u, suka haɗu fi gazawatil haddaqi, a yaƙin Handaq. Wa nazalat fi sha'anihim suratul Ahzab. Kai akan tarihin su ne, akan labarin su Allah ya saukar da suratul Ahzab. Su ake nufi a nan. Malamai suka ce su ake fassarawa da wahazamal ahzaba wahdahu, shi kadai.
No. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am.
Shine yaƙin Handaq, shine labarin da Allah yake ce mana wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqitala. Haka kafiran nan su 30,000 aka ce suka zo suka yi taron dangi, suka zagaye Madina, amma haka suka koma ba su samu abin da suke so ba, da bakin cikin su da damuwarsu. Shine inda Allah yake ba mu labari ya ce wa idza ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Shine su ne me? Shine kabilu ne, kanu 12,000, su kimanin 12,000 ne. Tawajjahu min Makkah ila al-Madina, suka taho daga Makka zuwa Madina. Wajtama'u hawlaha, suka tattaru, an gane ko, a sassan Madina. Sannan wanzamma ilaihim min al-yahud, Yahudawa ma na nesa da na kusa, su ma duk suka zo suka mara musu baya.
Amma ina, sai da aka yi wata guda cir suna wajen. Malam, walam yaqa, ba wani yaƙi da aka yi illa tarami bin dubuli. Malam, ya je baje ba kawai da kibbau wala ya yara da duwatsu, saboda suna kallon mu ne muna kallon su. Rami ƙato ya nasu sai jefa jefe. An gane, kawai musaita musaita wurga su ma su wurgo mu labi, haka aka rinka yi. A ɗau duwatsu a wurga musu, wurga musu. Ƙarshe mai Allah ya yi? Sai Allah madaukakin sarki, an gane ko, saboda li'anna al-mu'minina lam yudiqu muqabalatahum, mu'minai ba za su iya muqabala da su ba a lokacin, ko 1000 mu'minai ba su kai ba. Sannan da aka tawo ma, an gane, aƙalla an tawo kimanin mutum 1000 ɗin, amma yadda aka samu wajen 300 munafukai ko suka ƙara zuƙewa suka koma, suka ce inna biyuta na aura, suka ringa zuwa suna cewa ai mu inna biyuta na aura, duk suka zuƙe, sai mutum 700 aka bari a wajen za su iya tunkarar mutum 12,000. Fala budda annahum yarubuna fara sallallahu alaihi, lallai wannan mutum 700 nan ba za su iya yaƙar 12,000 ba. To sai Allah ya aiko da iska fi lailatin shatiyatin, kuma dare mai tsananin sanyi, dan a lokacin da aka yi yaƙin daman lokaci ne mai tsananin sanyi. Saffata turaba ala wujuhihim, ka san yadda Allah ya ko iskar, iska ce ta rinka kwasa, ta rinka tada kura, tana ainihin wato watsa wa idan nan su ga mutum ya maka ya rasa yadda zai. Wa dafa atniranuhum, ta karkashe wutar su da suka kukkunna a tanti tanti. Ai sun kukkunna wuta ta dafa abinci, sun ɗora me, sun ɗora tukwane don yin abinci. Mutum 10,000, 12,000 dole sai abinci. Wa kala at auta dahu, wannan iska da ta zo, ka san abin da ta rinka yi malam? Rumfunan su da suka yi tanti tanti haka, ta rinka jijjige dirka sai ta watsar, sai ta jijjige dirka sai ta ainihin faɗo a kansu malam. Ina fata an gane. Wa aka afa'at quduruhum, tukwanen nan ta rinka kikkifar da su, wutar ta kashe wutar. Wa arsalallahu alfan, Allah ya aiko mala'ika 1000, Allah ya aiko mala'iku 1000, Allah ya aiko. Fakabbarat, kawai suka rinka kabarbari malam a ƙarshen su. Nan sabbai suna kabarbari, bayan su, an gane ko, mala'iku suna Allahu akbar, sai suka rinka tunanin wutar da ce ta a bayan su kawai malam, sai gudu raddaddadda suka ta gudu malam, suka bi dukiyoyin sa nan ba. To kaji ba dan Allah wa hazama al ahzaba wahdahu ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Da annabi ya ce Allah ya rugurguza kafirai wahdahu shi kadai, ba wanda ya wannan aikin ba Allah ba. Har yanzu kun ba Allah yana yi, har yanzu yana yi. Shikenan, kana ji, fa hasatul khailu, dawakan su malam suka rinka faɗuwa. Doki za ka haushi sai ka kasa tashi, sai ga mutum ya cika wannan sa da iska a kafa. Wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba, Allah ya wurga kuma razani a zukatansu, ji suke duk wanda yake kusa da shi ma kamar ma ke zai. An gane, fan hazam suka girka. An gane, shine wa nazala qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Shine Allah yake ba mu labari, ya ce ya ku wanda kuka imani ga Allah, ku tuna ni'imar da ne muku. Sabai yake, ku tuna ni'imar da ne muku yayin da runduna ta zo muku. Su ne kafaran Maka ɗin ake nufi. Eh, idh ja'atkum junudun, kafaran Maka kenan, runduna ce, an gane, suka zo. Fa arsalna alaihim, muka aiko musu da rihan, iska, ita ce iskar da muka ba da labari, kuma wajunudan, da runduna, su ne mala'ikun nan guda dubu. Lam tarawa, ba wanda ke ganin su, ko ba ku gansu ba. Me yawa su kafaran sun gansu, dan kawai za su ga kawai malam mutum ya tawo a doki malam, ya gana gudu, tattake su, suka karkashe wasu malam, aka tattake su, suka yi ta gudu. Kaga wannan taimako ne, agaji ne na Allah. Shine wannan batu da annabi yake cewa wa hazamal ahzaba wahdahu. Wannan hadisi na Abdullahi dan Umar muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, a wannan babi inji Imam Tirmidhi, an al-Bara'i, an kabo irin wannan hadisin daga Bara'u dan Azib, wa Anas da Anas, wa Jabirin da Jabiru. Idan ala qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadis Ibn Umar, hadisin nan na Ibn Umar hadisin hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mu tsaya nan, Allah ya kaddara mana gobe sai mu dan karasa fiqhun hadisin, sai mu tashi babi na gaba. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta. To mun ji dai wannan shine zikirin da ake duk sanda ka dawo. Tafiyan nan ta yaƙi ce, aikin haji ne, umara ne, kowace irin tafiya malamai sun ce Wannan da aka faɗa aka ce ainihin yaƙi, aikin hajji, umara, a'a, su ne mafi yawan tafiye-tafiyen da annabi a rayuwarsa. Sai yasa kaji Ibn Umar ya ce idza qafala min gazawatin aw hajjin aw umratin. Dan Allah ana ganewa, shine ma'ana. Amma duk tafiyar da kai sunna ne, ana buƙatar kai wannan zikirin. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma ij'al rahmataka wa barakatika alaina wa ala ahli buyutina, innaka hamidum majid. La ilaha illa Allah al-halim al-karim. Subhanahu wa tabaraka Allah rabbul arshil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. Da rahmatsa. Amin.